An zaɓi sabon shugaban da zai tafiyar da lamuran ƙungiyar tsaffin sojoji a ƙaramar hukumar mulki ta Birnin Kebbi, tare da yin kira gare shi da ya kamanta gaskiya da adalci da kuma gujewa faɗawa cikin lamuran siyasa gadan-gadan. Wannan kuwa domin tsare martaba da kuma kima ta ƙungiyar ta 'yan mazan jiya. Wannan kiran ya fito ne daga membobi daban-daban na wannan ƙungiyar da suka jaddada goyon baya tare da fata alherin su ga sabon shugaban da aka zaɓen.
To amma a haƙiƙanin gaskiya yanzu babu jayayya komi dangane da wannan matsala, saboda Matawalle dai mu dai mun yarda da shi, kuma mun amince da shi, kuma mun tabbata Matawalle ba Birnin Kebbi Local Government ɗaya ba, Matawalle har Kebbi State chairman mun tabbata yana iya jagora.
Wani Allah ya shi wanda ya yunkura ta dai
Cire magana.
Kowa da kowa mun gode ma Allah da aka zaɓi ɗana Alhaji Shehu.
Membobin sun ci gaba da yin kira gare shi da yaushe ya rinka kamanta gaskiya yayin tafiyar da aikinsa, kamar da suka san halin da yake da shi inda aka fito.
Abin da nake son in ba da ciyaman shawara shi ne a ainihi ka sa ido kuma ka kiyayi miyagun sahabbai. Yanzu Allah ya baka mulki, wallahi za su zo su zagaye ka don biyan bukatunsu. Sai ka buɗe idonka da kyau kuma kai hattara da irin waɗannan miyagun sahabbai, kada su bata maka kara.
Abin da ka yi a da, ka ci gaba da haka ne. Abin da nake nufi a nan shi ne, da na ƙwarai da maye da ɓarawo da lalatacce, da kowa da kowa naka ne. Gaskiya fi sabilillahi, kowa da kowa nan naka ne. Mu siyasar mu ta wannan aikin da muke yi, ba mu nuna bambanci. In ka riga ka zama shugaba, to ka zama shugaba, ka tafi da kowa da kowa yadda ka saba.
Kazalika sun jaddada ƙudurin da suke da shi na bashi cikakken goyon baya domin cimma burin da aka sanya a gaba. Yayin da suke jan hankalin nasa a haka ma, sun bayyana buƙatar da ke akwai da ya fito da tsare-tsare daban-daban da za su ƙara ɗaga martabar ƙungiyar ta tsaffin sojoji. Tun farko a kalamansa, darakta mai kula da sha'anin mulki a ƙaramar hukumar mulki ta Birnin Kebbi, wanda ya samu wakilcin Alhaji Ibrahim Bakudu, ya yaba bisa haɗin kan da ya gani tsakanin tsaffin sojojin, tare da yin kira da sabon shugaban da ya riƙa membobinsa bisa gaskiya da adalci.
Alhamdulillah, tun bisa ga lokacin da muka samu an ce ana son a gudanar da shi wannan zaɓen, har bisa ga mun samu takarda kan mutum guda wanda ya nuna yana son tsayawa takarar chairman na wannan yanki.
Da yake nasa kalamai jim kaɗan bayan zaɓen nasa, sabon zaɓaɓɓen shugaban na ƙungiyar ta 'yan mazan jiya ƙaramar hukumar mulki ta Birnin Kebbi, Alhaji Ahmad Shehu Matawalle, ya bayyana cewa shirye yake na ganin cewa ya kamanta gaskiya da adalci ga tsaffin sojojin.
Murna, ina farin ciki da Allah ya gwada mana wa rana da an kai wanga zaɓe na ƙaramin hukumar mulki ta Birnin Kebbi, da kuma Allah ya bani ikon cin wanga zaɓe. So insha Allah duk abin da ya kamata na taimako da kuma kulawa da game da abin da ya danganci hakkin mutanenmu, in Allah ya so yarda muna yi ne, kuma za mu ƙara in Allah ya so yarda.
A bisa wannan, ya yi fatar za su bashi cikakken goyon bayan da ya kamata. A kazalika ya yi kira gare su da su ƙara haƙuri da kuma juriya yayin tafiyar da al'amuransu na yau da kullum. Ya jaddada ƙudurin da yake da shi na fitowa da wasu tsare-tsare da za su kai ƙungiyar tudun na tsira. Muhammad Yazid Umar, Equity TV.